Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Peter Obi ya bayyana cewa ba zai sake saya takarar shugaban kasa ba bayan zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ba zan sake sayawa takara ba bayan zaɓen 2027, in ji Peter Obi, dan siyasar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Anambra. Peter Obi ya bayyana cewa akwai yiwuwar ba zai sake neman kujerar shugaban kasa bayan zaɓen shekarar 2027 ba. Obi ya bayyana cewa dalilin da ya sa ya shiga siyasa ba wai don ya daɗe yana neman mulki ba ne, sai dai domin ya gani an magance matsaloli da ke addabar Najeriya tare da inganta rayuwar al'umma. Ya kuma nuna damuwarsa kan halin da ƙasar ke ciki da kuma matsin lambar siyasa da yake fuskantar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya bayyana cewa ba shi da tabbacin abin da gaba za ta haifar, inda ya ce irin yanayin siyasar da ake ciki na iya sa kada ya sake shiga takarar shugaban kasa bayan zaɓen 2027. Wannan furucin na Peter Obi na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattauna kan shirye-shiryen jam'iyyun siyasa gabanin zaɓen 2027. A wani hannu kuma za ku ji jigo a jam'iyyar ADC Buba Galadima ya bayyana cewa haɗa tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da jagoran Kwankwasiya Senator Rabi'u Musa Kwankwaso domin saya takarar shugaban kasa baya da alaka da bambancin kabila ko addini. Galadima ya ce haɗakar tana da manufar samar da haɗin kai, ci gaban ƙasa tare da sake gina amincewar tsakanin yankin arewa da kudu maso gabas. Ya bayyana tiketin a matsayin tiketin warkarwa wadda za ta taimaka wajen magance rarrabuwar kawuna da kuma ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kan al'ummar Najeriya. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.